ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 26 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan uku shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 84 a cikin wannan littafi, wanda za mu tashi a fasali na shida, wanda yake magana akan azkarul khuruj min al-manzil, zikirai na fitowa daga gida. Yace fi sunani an Anas ibn Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: man qala, ya'ni idha kharaja min baytihi, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu: kufita wa hudita wa wuqita, wa tanaha anhu ash-shaytan, فيقول لشيطان آخر: كيف لك برجل قد كفي وهدي ووقي؟ Yace fi sunani, hadisi ya zo a cikin littafan sunan, an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, qala, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala, wanda ya faɗa, yace, yani idza kharaja min baitihi, wato idan ya fito daga gidansa, yace bismillahi tawakkaltu ala Allah, da sunan Allah kuma na dogara ga Allah, la haula wala quwwata illa billah, babu wani wata dabara, babu wani ƙarfi sai tare da Allah. Yuqalu lahu, sai a ce da shi, kufita, an isar maka, wa hudita, kuma an shiryar da kai, wa wuqita, kuma an tsare ka, wa tanaha anhu shaytan, shaytan ya nisance shi. Fa yaqulu li shaytanin akhar, sai ya ce ma wato wani shaydanin, kaifa laka bi rajulin, ya kake, ya zaka iya da mutumin da kad kufiya wa hudiya wa wuqiya, an isar masa, an kuma shiryar da shi, kuma an tsare shi, ya zaka yi da shi? A wani hadisi, kamar yadda ya ce, yana cikin sunan, al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan, hakanan at-Tirmidhi a cikin littafinsa al-Jami', an-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Amalul Yawm wal Layla ko as-Sunan al-Kubra. Sannan daga ciki akwai wasu malamai, a cikin wasu malamai akwai waɗanda suka fitar da shi kamar Tabarani a cikin littafinsa Addu'a da Al-Baihaqi a cikin Ad-Da'watul Kabir da wasu daga cikin malamai. Wani hadisi wanda ya ruwaito shi Ibn Jurayj, shi ya ruwaito wannan hadisi daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha daga Anas. A malamai za mu ga cewa Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun gharib, hadisi ne hasanun gharib, wato hadisi ne wanda yake hasan, sannan kuma wannan shi kaɗai ne isnadinsa. La na'rifuhu illa min hadha alwajh, na cewa ba mu san shi daga kowace hanya ba sai ta wannan hanyar, wato ta hanyar Ibn Jurayj, Yahya ibn Sa'id an Ibn Jurayj an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha an Anas. Ibn Hibban shi ma ya inganta hadisin yayin da ya fitar da shi a cikin littafinsa wanda ya yi masa suna da, wato wanda ake kira da Sahih Ibn Hibban. Amma Imam al-Bukhari ya illanta hadisin, wato ya illanta sanadin hadisin, kamar yadda yake cikin littafin Tirmidhi al-Ilal al-Kabir, yake cewa ya tambayi Imam al-Bukhari game da wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisi mun same shi ta hanyar Yahya ibn Sa'id, shi kuma daga Ibn Jurayj.
Sai ya ce wala a'rifu li ibn Jurayj an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha an ghayra hadha al-hadith. Yace ban san Ibn Jurayj yana da wata ruwaya da yake da ita ta wani hadisi ba daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha in banda wannan hadisi. Yace wala a'rifu lahu sama'an min, kuma ban san cewa ya ji wani hadisi daga wato Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha ba. Wato al-Imam al-Bukhari yana ga cewa hadisin akwai wato wani gibi a cikin salsalarsa. Shi wanda ya ruwaito shi Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj bai ji hadisin kai tsaye daga wanda ya ruwaito a wajensa ba, shine Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha. Wato akwai gibi a cikin salsalar hadisin. Saboda akwai wata ruwaya kamar da Imam Daraqutni ya nuna a cikin littafin Sal-Ilal, ya nuna cewa akwai ruwayar da aka samu ta hannun Abdulmajid ibn Abi Rawad wanda ya fi ƙwarewa sosai wajen ruwayar hadisin Ibn Jurayj. To ya ruwaito shi daga Ibn Jurayj. Ibn Jurayj yana cewa huddithtu an Ishaq, an faɗa min hadisi daga Ishaq. Kaga kenan ba shi ya ji kai tsaye daga Ishaq din ba. Yace huddithtu an Ishaq. Haka Abdulmajid ibn Abi Rawad ya ruwaito, wanda kuma shine asbatun nasi fi Ibn Jurayj, yana daga cikin wanda suka fi kowa ƙwarewa wajen sanin hadisin Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj al-Makki. To wannan yasa malamai suka yi masa hukunci da cewa hadisi ne munqati, wato salsalarsa bata cika ba. Sai dai akwai wasu ruwayoyi waɗanda za su iya ƙarfafa sa wa tashi daga hadisi mai rauni zuwa ga hadisi hasan li ghairihi. Akwai ruwaya, akwai mursal, akwai wata ruwaya mursala ta Aun ibn Abdullah ibn Utba wanda Ibn Hajar yake cewa salsalarsa tana da ƙarfi. Qiwamus Sunna Abul Qasim al-Asbahani ya ruwaito a cikin littafinsa At-Targhib wa Tarhib, haka na Ibn Hajar a cikin littafinsa Nata'ijul Afkar, da Abu Tahir as-Silafi a cikin Fawaid, littafinsa Al-Fawaid, sun ruwaito daga Al-Hasan ibn Rabi, daga Abi Amir al-Aqadi, shi kuma daga Dawud ibn Abi Hind, shi kuma daga Aun ibn Abdullah ibn Utba, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kharaja ar-rajulu min baytihi aw arada safaran faqala bismillah hasbi Allah tawakkaltu ala Allah, qala al-malak kufita wa hudita wa wuhibta. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mutum ya fito daga gidansa ko kuma ya fito da niyyar zai yi bulaguro, zai yi tafiya, sai ya ce bismillah, da sunan Allah, hasbi Allahu tawakkaltu ala Allah, Allah ya isan mun kuma na dogara ga Allah. Sai mala'ika ya ce da shi kufita, an isar maka, wa hudita, kuma an shiryar da kai, wa wuhibta, kuma an yi maka kyauta. Wannan isnadinsa yana da ƙarfi kamar yadda muka ji, kuma Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar ya ƙarfafa wannan isnadin. Sannan akwai ruwaya daga Abu Huraira kwatankwacin wannan. Akwai ruwaya sanadi guda biyu daga Abu Huraira, dukkaninsu suna da rauni amma ba rauni mai tsanani ba. Akwai wanda Ibn Majah ya fitar da shi a cikin littafin Sunan daga Abu Huraira, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza kharaja ar-rajulu min baitihi, min babi baitihi aw qala min babi darihi, idan mutum ya fito daga gidansa, kana ma'ahu malakani muwakkalani, yana tare da mala'iku biyu da za a hada shi da su. Fa idza qala bismillah, idan ya ce bismillah da sunan Allah, qala, sai mala'ikun nan biyu su ce hudita, an shiryar da kai. Wa idza qala, idan ya ce la haula wala quwwata illa billah, qala wuqita, sai su ce da shi an tsare ka. Wa idza qala tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, qala, sai su ce kufita, an isar maka. Yace fayalqahu qarinahu, sai abin nan a shaidanu da suke tare da shi guda biyu sai su haɗu da shi. Fayaqulani, sai su ce ma za turidani min rajulin hudiya wa wuqiya wa kufiya. To sai su ce da junansu, me kuke ganin za ku iya wa mutumin da an shiryar da shi kuma an isar masa kuma an tsare shi?
To wannan ruwayar ita ma akwai rauni a cikin sanadinta. Akwai Harun ibn Harun ibn Abdullah wanda malamai sun raunana shi. Ibn Hajar ya raunana hadisin a cikin littafin Nata'ijul Afkar. Haka nan akwai wata ruwayar ta Abu Huraira da wani sanadin daban wacce Imam al-Bukhari ya fitar da ita, Ibn Majah ya fitar da ita a cikin As-Sunan, Imam al-Bukhari ya fitar da ita a cikin littafinsa Al-Adab al-Mufrad da Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak ta hanyar Abdullah ibn Husayn ibn Ata ibn Rabah an Sahl an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira أن النبي صلى الله عليه وسلم شوى النبي صلى الله عليه وسلم ياتي إذا خرج من بيته، إذا متن يفتو daga gidansa، قال يتي بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله التكلان على الله. Yace da sunan Allah kuma babu wata dabara, babu wani ƙarfi sai tare da Allah, kuma na dogara ga Allah. Wannan shi ma sanadin yana da rauni saboda a cikin salsalar game da muka ji akwai Abdullahi ibn Husayn da malamai sun raunana shi kamar Imam al-Bukhari, Abu Zur'a, Ibn Hibban. Kamar da muka faɗa da farko, wasu daga cikin malamai sun inganta hadisin kamar Ibn Hibban, kamar Al-Hakim shi ma inganta hadisin, inda Ibn Hajar ya nuna cewa akwai kuskure wajen cewa hadisin sahihi ne. Saboda me? Saboda Al-Hakim ya inganta wannan hadisin na biyu da muka faɗa, wannan ruwayar Abu Huraira, da Ibn Hajar ya masa gyara cewa abin ba haka yake ba, saboda shi wannan Abdullahi ibn Hussein yana da rauni, kuma shi kadai ya rawaito hadisin ta hanyar Suhail ibn Abi Salih. To amma hadisin yana da waɗannan ruwayoyin za su ƙarfafe shi. Ibn Hajar ya ce saboda haka ne na ce hadisi ne hasan. To kan wannan za mu ɗauki maganar Tirmidhi, shi ma Tirmidhi cewa hasanun gharib. In Tirmidhi ya ce hasanun gharib yana nufin hasanun bi shawahidihi, tunda in ya ce gharib ma'ana ba shi da isnadi sai guda ɗaya, kuma kaga ba zai yi ya zama hasanun li zatihi ba, isnadin sa ɗaya kuma da illa a cikin isnadin, sai dai zama hasan ne li ghairihi. Saboda haka hadisin hasan ne li ghairihi. Za mu ga wannan hadisi ya ƙunshi ambatan Allah ko zikiri da mutum zai ambata lokacin da ya zo fita daga gida. A kowane lokaci mutum yana cikin buƙatuwa zuwa ga mahaliccinsa, kuma cike wato rayuwa cike take da ƙalubale a ko ina mutum yake. Yana gidansa ma bai kuta ba, musamman daga shaidanu, ballantana kuma yanzu zai fito zai je ya haɗu da shaidanun mutane, watakila ma da na aljanu da na mutane duka, kuma bai san me zai gamu da shi ba. Don haka yana buƙatar mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah da neman agaji da tallafi da taimako a wajen Allah subhanahu wata'ala. Don haka tun a farko lokacin da ya fito fitowa, yana da kyau ya fawwala al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ya nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ya tallafa masa, ya tsaya masa, ya tsare shi daga dukkan abin da zai cutar da shi, wanda ya sani da wanda bai sani ba, wanda yake gani da wanda ma baya gani, wanda yake zato da wanda baya zato. Anas ibn Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan mutum ya fito daga gidansa, a nan daga gidansa ya ƙunshi gidansa wanda yake zaune koyaushe a ciki yake, wato gidansa na inda iyalansa suke, ko kuma halin tafiya, ya yi tafiya ya je ya sauka a wani masauki, nan ma inda zai fita daga wannan masaukin shi ma ya shiga cikin cewa ya fito daga gidansa, duk da ba mallakarsa ba ne kuma ba zama ba ne na wato mai ɗorewa, wani ɗan lokaci kaɗan zai iya fita ya koma ƙasarsa, ya koma garinsa. To amma dai shi ma a wannan lokacin kamar ya fito daga gidansa ne, ya fito daga masaukinsa kamar ya fito daga gidansa ne. Saboda haka ya ƙunshi gidanka, ya ƙunshi kuma masaukinka idan halin tafiya kake. Mutum ya zo fita, lokacin da mutum ya zo fita sai ya ce bismillahi, da sunan Allah, wato ina neman taimako da sunan Allah, wato astaidu bismillah. Domin ko ita bismillahi wannan ba'un din tana da abin da aka share wanda da shi take da ta'alluki, to amma ba a ambatansa saboda kowane mai bismillah akwai abin da yake niyyar zai yi. Wani tafiya ce, kaga bismillahi usafir, wani karatu ne, bismillahi aqra ko aqra'u bismillah. Kowa da abin da zai yi, saboda haka sai shi zai kaddara abin da yake buƙatar zai yi din. Shi yasa ba a faɗar Farkon abin din sai dai kawai bismillah din. Bismillah a nan tunda fita ce, bismillah akhruj, da sunan Allah zan fita. Ina neman taimakonsa, ina neman taimakon Allah subhanahu wataala a cikin fitan nan da zan yi. Duk abin da Allah ka sa sunan Allah a ciki to ba zai taɓa samun matsala ba. Ta ce tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Dogaro ga Allah subhanahu wataala shine fawwalawa Ubangiji subhanahu wataala al'amuranka bayan ka ɗauki dukkan wasu matakai da ya kamata ka ɗauka. Wato mutum ya ɗauki, ya riƙe asbab, sai ya bar wa Allah subhanahu wataala sauran. Shine abin da ake cewa tawakkali. In an ce tawakkali, dogaro ga Allah subhanahu wataala, ana nufin kai ta ɓangaren ka kai abin da Allah subhanahu wataala ya baka damar yi a cikin wannan al'amari. Sauran kuma sai ka fawwala wa Ubangiji subhanahu wataala ikonsa, ka nemi tallafinsa da ikonsa akan wannan abu, ka kuma nuna cewa kai a karan kanka baka da iko. Wannan abu da kai sabab ne kawai, amma ba shine zai tabbatar maka da abin ba. Sau nawa aka riƙe sababi kuma ya zama da sababin bai yi tasiri ba. Saboda haka shi bawa zai riƙe abin da ake buƙata ya riƙa na sababi. In ya ce ba zai riƙe sababi ba, to ya zama mara hankali. Dole sai ya riƙe sababi in yana so ya zama, kuma kai ya dogara da wannan sababin, ya ce kawai shi yana da, wato ya riƙe wani abu wanda ya tabbata cewa abin nan ba za a taɓa samun tangarɗa ba tunda na riƙewa ne ko na yi kaza. Wannan shi kuma yana wato yana zama matsala a rashin riƙe sabab. Alama ce ta rashin hankali, alama ce ta hauka. Mutum ya watsar da asbab, ce ba ruwansa da abin da yake sababi, yana jin yunwa ba sai ya ci abinci ba, in Allah ya nufa ya koshi zai koshi. Kaga wani alama ce ta hauka. Mutum ba shi da lafiya ya ce kawai ba ruwansa da maganar magani, kawai in Allah zai warke zai warke kawai. Wannan ma alama ce ta hauka. Ya ce ta dawo ibadallah, annabi ce ya ku bayan Allah ku yi magani. Mutum yana son haihuwa ya ce kawai zai samu haihuwa ko bai aure ba, Allah in ya so zai ba shi ɗa. To kaga shi ba munana Maryam ba ne, waye zai ba shi ɗa? To kaga alama ce ta taɓin hankali. To watsi da asbab alama ce ta taɓin hankali. Sannan dogaro da akan asbab ɗin kuma, mutum ya ji cewa asbab ɗin nan su za su yi masa, ya ji cewa ai na riƙe wani, tunda ko kana tare da wani kawai ka kwantar da hankalinka, ai an yi an gama. To wannan kuma alama ce ta samun matsala a cikin tauhidi. Tauhidi ya samu matsala idan har mutum yana ga cewa akwai wanda zai iya yi masa ba tare da Allah subhanahu wataala ya ka taimakonsa ba. To shi yasa duka biyun zaka riƙe sababi, sannan ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Dogaro ga Allah subhanahu wataala a sharadi ne na cikar imanin bawa. Idan mumini yana wato mumini mai cikakken imani shi yake dogaro ga Allah. Allah yana cewa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. To ga Allah kadai sai ku dogara idan har ku mu'minai ne. Kaga kenan sharadin cikar imanin ku shine ku dogara ga Allah subhanahu wataala. Idan ya zamana babu dogaro ga Allah subhanahu wataala, to imani bai cika ba. Ce innamal mu'minun alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ce wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Ubangiji kadai suke dogaro. Rabbana alayka tawakkalna, ya Ubangiji gare ka kadai muka dogara. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara ga Allah wanda shine rayayye wanda baya mutuwa. Saboda ka dogaro ga Allah subhanahu wataala alama ce ta cikar imani. Bawa ya janye dukkan wata dabararsa, shi yasa a gaba ya ce wala haula wala quwwata illa billah, babu wata dabara, babu wani ƙarfi sai tare da Allah. To duk wata dabara da nake ganin ina da ita, ko wani yake ganin zai taimaka mana dabararsa, to fa za ta yi amfani ba sai da taimakon Allah. Hakanan dukkan wani ƙarfi da mutum yake da shi, yana ganin cewa yana da ƙarfi, ko ƙarfi na jiki, ko ƙarfi na dukiya, ko na jama'a, ko na milki, ya riƙa ganin iya wannan kawai zai iya samun masa, wato zai sa ya cimma buƙatarsa, to wannan shi ma ya kauce hanya. Saboda haka in duk ƙarfinka, duk dabararka, kana buƙatar taimako daga Allah subhanahu wataala. Domin akwai waɗanda suka fi ka ƙarfi ba su ci nasara ba, akwai wanda suka fi ka dabara ba su yi nasara ba. Wanda duk zai manta da cewa Allah subhanahu wataala shi zai taimaka masa, yana ga akwai dabarar da yake da ita da ƙarfinsa da wayansa, to sai Allah ya janye hannunsa daga al'amarinsa, kuma ƙarshe asara zai yi, komai nashi ɓalɓalcewa zai. Shi yasa ko menene mutum yake nema, to kada ya ce wannan, wato ya riƙa ganin wayansa da dabararsa da ƙwarewarsa da iliminsa da jama'arsa shi zai bashi abin. Ya ɗauka cewa Yana riƙon waɗannan abubuwa ne a matsayin asbab, amma kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shine zai dafa masa ya samu abin da yake so. Sai yasa a ko menene baya halatta ga bawa ya raja'a akan wani abu guda ɗaya ba Allah ba, ya ji cewa shi zai biya masa buƙata. Wani alama ce ta matsala. Ce wala haula, babu wata dabara, wala quwwata, babu wani ƙarfi, illa billah, sai tare da Allah. Shi yasa kun ga Qaruna lokacin da yayi abin da yayi, bayan Allah ya bashi dukiya, ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, cewa ai ilimin sa yasa ya samu. To Allah ya bashi ilimi da sanin yadda ake juya kuɗi nan da nan a samu riba mai yawa, ya san duk hanyoyin da zai samu kuɗinsa su haɓaka. To yana jin cewa shi ya san harkar, ya karanci economic ne ko bai karanta ban sani ba, saboda haka yana ganin cewa kawai a ƙyale shi. To ƙarshe kaga Allah subhanahu wataala duk sai ya lalata dukiyar, shi ma kansa ya halaka shi. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, da shi da dukiyar tashi da gidansa da duk abin da yake takama da shi, sai ƙasa ta haɗiye ta cinye su. To sai ya taimaka kansa ko ya samu wanda su taimaka masa, babu. Ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Ba wata jama'a da ta taimaka masa, dole suka yi zagaye da shi suna ƙara zuga shi yana ta hauka. Ran lokacin da ƙasar take haɗiye shi, kowa ɗan kallo ya zama. Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaquluna wayka anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wayka annahu la yuflihu al-kafirun. Kaga waɗanda suke ta burin su ma ina ma su ma su samu irin abin da Ƙaruna ya samu, sai ga suna ta godiya ga Allah cewa da yanzu duk da su ƙasar za ta haɗiye. To amma da Allah ya yi niyyar shi kaɗai zai haɗiye, sai ya bari da sassafe kafin ma 'yan koransa su zo, Allah ya haɗiye ƙasar da shi. Sai yasa mutum ya tashi zai fita yake fawwala al'amuransa zuwa ga Allah, cewa da dabararsa da duk abin da yake ji da shi ba zai amfane shi ba sai Allah ya sa masa hannu, sai ya dafa masa. To yayin da bawa ya faɗi waɗannan kalmomi waɗanda suke cike da mayar da al'amari ga Allah da fawwala al'amari zuwa ga Allah, to sai a ce da shi yuqalu lahu, sai a ce masa ko dai Allah shi da kansa ya gaya masa ko ya sa mala'ika su gaya masa, kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna, kamar ruwayar Abu Huraira, cewa mala'iku guda biyu za su ce masa kufita wa hudita wa wuqita. Kufita, an isar maka, wato Allah ya isar maka komai, tunda har ka nemi taimakonsa, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishe ka komai. Alaysa Allahu bikafin abda, ce Allah bai ishi bawansa ba, Allah ya ishe ka komai. Saboda haka wanda kuwa Allah subhanahu wata'ala ya isar masa, to kuma babu abin da zai gagare shi, kuma babu abin da zai cutar da shi. Wa hudita, kuma an shiryar da kai, ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala zai dora ka kan hanyar shiriya. Hanyar shiriya shine akasin hanyar bata, zai zama na cikin al'amuranka kana tafiya akan hanyar da take madaidaiciya. Saboda ka hakka je ka dawo daga inda ka kai niyyar zuwa, daga wannan fita taka da kai har ka dawo gida, zai zama kana tafiya ne akan hanyar shiriya, baka za ka shiga ka samu kanka a cikin hanyar bacewa ba. Al'amuranka za su zama dukkaninsu akan istiqama za ka yi su, akan siratullahi mustaqim. Wa wuqita, kuma an tsare ka, an tsare ka daga duk abin da zai cutar da kai, daga sharrin mutum ko sharrin aljan ko sharrin kanka. Saboda haka mutumin da ya mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala, to Allah shi kuma zai ɗauki ragamar tsare shi. Kamar yadda Allah ke cewa, kamar yadda mu'min ali fir'auna yake cewa, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Sai Allah ya ce me? Fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Yayin da yake cewa ufawwidu amri ila Allah, na mai da al'amari na duka zuwa ga Allah, komai nawa na bar wa Allah. Inna Allah basirun bil ibad, Allah yana ganin bayi, ya san duk abin da suke ciki, ya san duk halin da suke ciki, duk ayyukan su yana gani. Idan ya faɗa haka sai Allah ce fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tsare shi mummunan makircin da suka shirya masa. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, mummunar azaba ta auka wa fir'auna da jama'arsa. Saboda haka yayin da bawa ya mayar da al'amarinsa ga Allah, to sai Allah, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsaya masa, ya iya masa abin da duk ya fi ƙarfinsa. To yayin da ya samu wannan tabbaci daga Allah subhanahu wata'ala, ko dai Ubangiji shi da kansa ya ce an isar masa, an shiryar da shi, an tsare shi, ko kuma mala'ikansa Da zai umarta ya faɗa masa haka ya samu wannan tabbaci. Wa tanaha anhu shaytan, shaytan zai nesa da shi, kuma shaytan ya nisance shi, domin wanda ya samu kariya da tsaro da kulawa ta Ubangiji subhanahu wataala, to babu abin da kuma shaytan zai iya masa. Yayin da ya zo fita, shaytan zai ga cewa ga wanda zai yi irin ribata. Domin haka duk mutumin da ya fita, to ɗayan biyu ne: ko dai ya samu ya fita ya dawo lafiya, ko kuma a cikin wannan fitar da zai yi shaidan ya samu wata ganima a jikinsa. Ce kul Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa dukkaninku kuna fita, fa bai'un nafs fa bai'un nafsiha fa mu'tiquha aw mubiquha. Kowa da safe zai fita yayi sammako ya fita inda zai je, daga wanda zai je sayar da kansa sai wanda zai yanto kansa, wanda zai sayar da kansa yayin da zai zama shedan ya riga ya yi ci nasara a kansa, ya yi zabarinsa, zai zama ya sayar da kansa ga shedan, ko kuma ya yanto kansa, ya fi ƙarfin shedan, ya fi ƙarfin zuciyarsa, har ya je ya dawo ba tare da ya yi abin da Allah zai fushi da shi ba. To shine a lokacin shedan zai yi nesa da shi, ba yadda shedan zai iya da shi. Fa yaqulu li shaytanin akhar, sai ce wa ɗayan shedan ɗin da ke tare da shi: kaifa laka bi rajulin, ya ka iya da mutumin da qad kufiya wa hudiya wa wuqiya, an isar masa kuma an shirye shi kuma an tsare shi, ya za ka yi da shi wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa waɗannan abubuwa har uku, yana cikin kulawa da yana cikin tsaro na Ubangiji, yaya ka iya da shi? Babu yadda za ka iya da shi. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Ga bayina baka da iko akan su. Da duk ya koma ga Allah subhanahu wata'ala ya sallama ubudiyarsa, ragamar ubudiyarsa ga ubangijinsa, to babu yadda shaidan zai iya da shi. Haka Allah ya ce bayina baka da wani iko akan su. Don haka shikenan zai haƙura ya bar shi, dole ya saduda ya miƙa, wato ya ƙyale wannan mutum. Don haka kaga ashe idan bawa yana so ya samu kuɓuta daga sharrin shaidan na mutum da na aljan, to yana da kyau cikin al'amarin sai koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya nemi agajinsa, ya nemi tallafinsa, ya nemi tsaronsa, ya nemi kulawarsa. To da wannan ne zai iya samun kare kansa. Wanda duk ya bar ambatan Allah da zikiri, to shikenan shaidan ne zai zama mai lizimtarsa, zai zama abokin tafiyarsa ko da yaushe. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda duk yayi dundumi ga barin ambatan Allah, wato ya zamana ambatan Allah a bakinsa yayi rauni, kamar yadda mutumin da yake dundumi na gani baya iya ganin abubuwa da suke, ya zama na tsakaninsa da karatun Alkur'ani ko karatunsa da ambatan Allah, shi ma baya ganin su, baya da alaka da su sosai, sai jifa jifa in wata munasaba ta kama ko ya shigo masallacin Juma'a ya ga duk ana karatun Qur'ani, ya ce dan mai komin nan, shi kenan ya kama kafin liman ya dan dunduru, shi ma a makare zo. To daga nan kuma shi kenan ba zai ƙara kuma cewa dan mai komin nan ba sai wata Juma'a. Kaga wannan wa man ya'shu an dhikrir rahman, ya samu dundumi a ambatan Allah, ma'ana kaɗan kaɗan yake ga mai dundumi yana gani amma ba ka biya da yawa ba. To kaga duk da yana ɗan ganin kaɗan, wato yana ɗan taɓawa kaɗan in ta kama, ko lokaci ya ƙure masa, ko ya shigo gurin da ya ga kowa yana ambatan Allah, shi ma ya shiga ambatan Allah. To duk da haka Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan, sai mu haɗa shi da shaytani, fa huwa lahu qarin, ya zama na abokin tafiyarsa, ba su rabuwa. To sai hadisi na gaba ya ce wa fi Musnad Imam Ahmad, ya zo cikin Musnad Imam Ahmad: bismillahi amantu billahi wa i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Wato da sunan Allah na yi imani da Allah, na fake a wajen Allah, kuma na dogara ga Allah, kuma babu dabara babu ƙarfi sai tare da Allah. Mala ya ce hadithun hasan, hadisi ne mai kyau. A wani hadisi kamar yadda ya ce Imam Ahmad ya fitar da shi ta hanyar malaminsa Hashim ibn Nadr, shi kuma daga Abu Ja'far Ar-Razi, shi kuma daga Abdul Aziz ibn Umar, daga Salih ibn Kaisan, an Salih ibn Kaisan an rajulin an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. To kaga sanadin Akwai matsala. Akwai rajulin, an ce an rajulin daga wani mutum, wani mutum ne wannan ba a faɗe shi ba. To kaga yana da kyau su malaman hadisi ba za a ce a kyautata zato ba, tunda dai rajulin ne an Usman, kaga tabi'i ne kenan, tabi'in ma babba, da yana ruwaya daga Usman ibn Affan, yana kaga babban tabi'i ne. To amma duk da ba a san shi ba, duk da ana ganin a bigiran da yake ya kamata ya zama babban tabi'i, to amma tunda dai ba a san shi ba a gurin malaman hadisi, wannan illa ce da za ta sa ba za su karɓi wannan hadisi ba. Nan rajulun ɗin ba a san kowaye ba. Malamin Imam Ahmad, Abu Ja'far Ar-Razi, wanda shine ake cewa Isa ibn Abi Isa Mahan, shi ma akwai magana a kansa, wasu sun inganta shi, wasu kuma sun taɓa shi. Da Hafiz yake cewa saduqun sayyi'ul hifz, saduq ne ta fuskar adalarsa, amma yana da haddasa tana da muni. To kaga akwai matsala a cikin sanadin, saboda wannan sanadin da'ifi ne, sanadi ne mai rauni, ba ingantacce ba ne. Saboda ka wannan kalmar hasan a nan ba daidai ba ce, hadisi ne mai rauni. Ya ƙunshi shi ma zikiri wanda ake faɗa lokacin fita, cewa bismillahi amantu billahi wa atasamtu billahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. To amma tunda akwai wanda ya tabbata, shine wanda muka karanta na farko, zaka ya wadatar, ba buƙatar wanda yake da rauni. Kuma musamman shi ma wanda wancan din ya ƙunshi abin da wannan ya kunsa, saboda haka abin da ya kunsa na ambatan Allah ya wadatar. Sai hadisi na gaba ya ce wa fi sunanil arba, a cikin sunan, littafan sunan guda huɗu, an Ummi Salama, daga Ummu Salama, qalat, tace ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min baitihi, annabi bai taba fitowa daga gidansa ba, illa rafa'a tarfahu ila sama'i, sai ya ɗaga idansa sama. Faqala, ya ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udhall, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga in ɓace ko a batar da ni, aw azilla aw uzal, ko in zame ko a zamar da ni, aw azlima aw uzlam, ko in yi zalunci ko a zalunce ni, aw ajhala aw yujhala alai, ko in yi wauta ko a mun wauta. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan sahih. Wani hadisi kamar yadda ya ce a fi sunan al-arba, Abu Dawud ya fitar da shi a cikin littafin Sunan, Tirmidhi ya fitar da shi, An-Nasa'i amma a cikin As-Sunan al-Kubra, a cikin littafin Amal al-Yawm wal Layla, ba a cikin As-Sunan al-Sughra ba, al-Mujtaba ba. Ibn Majah ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, malamai da yawa sun fitar da wannan hadisi ta daban-daban. Sun fitar da shi ta hanyar, daga cikin hanyoyin da aka fitar da hadisin akwai hanyar Mansur an Shabi an Ummi Salama, Mansur ibn al-Mu'tamir an Shabi an Ummi Salama radiyallahu ta'ala anha. Wannan lafazin da ya kawo shine lafazin Imam Abu Dawud, ba lafazin duka sauran masu ruwaya ba, lafazi na Imam Abu Dawud. Imam Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi shi ma a cikin littafinsa Al-Mustadrak, bayan ya kawo hadisin, ya ce hadisi ne sahihun ala shart ash-shaykhain wa lam yukharrijah, hadisi ne da ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim duk da ba su rawaito shi ba. Sai ya ce wa rubbama tawahhama mutawahhimun anna ash-Sha'bi lam yasma min Ummi Salama wa laysa kadhalika. Ce wataƙila wani yayi tsammanin cewa Sha'bi bai ji hadisi daga Ummu Salama ba, wanda kuma ba haka ba ne. Fa innahu dakhala ala Aisha wa Ummi Salama jami'an, ya shiga wajen Aisha, ya shiga wajen Ummu Salama dukkan su. Thumma akthar riwayata anhuma jami'an, sannan ya ruwaito daga wajen su gaba ɗaya. Wannan hadisi ga waɗanda suka inganta shi, akwai waɗanda suka yi magana akan sanadinsa. Kamar yadda muka ji, Ash-Sha'bi, Amir ibn Shurahbil Ash-Sha'bi, shi ya ruwaito hadisin daga Nana Ummu Salama Hind al-Makhzumiyya, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi ya ruwaito wannan hadisi daga Ummu Salama. To amma wasu malamai suna cewa bai ji wani abu daga Ummu Salama kai tsaye ba, kamar Ali ibn al-Madini.
Yana cewa lam yalqa Aba Sa'id al-Khudri wala Umma Salama. Ash-Sha'bi bai haɗu da Abu Sa'id al-Khudri ba, bai haɗu da Ummu Salama ba. Don haka kaga hadisin kenan a sanadinsa akwai inqita. Maganar da Hakim Abu Abdullah yayi na cewa ya shiga wajen Aisha, ya shiga wajen Ummu Salama, suna cewa ta saba wa abin da ya faɗa shi karan kansa a cikin littafinsa Ulumul Hadith. A cikin littafinsa Ulumul Hadith yana cewa lam yasma ash-Sha'bi min Aisha, yana cewa bai ji komai daga Aisha ba shi da kansa. To kamar wannan magana tashi ta warware waccan magana da ya taɓa yi, wacce kuma take nuna cewa bai ji wani abu daga Aisha ba. Wasu suna ganin cewa tunda ya yi zamani, kun san ya riski mafi yawanci, ya riski rayuwa, wato shekaru masu yawa na rayuwar Ummu Salama. Domin Ummu Salama tana daga cikin waɗanda suka rasu daga wato kusan akhiru abin azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam mautan. Ta rasu hijira tana da shekara 62. Kada tun hijirar manzo tana shekara 62. Kaga Aisha ta rasu shekara 57 ko da 8. To kaga ta rayu bayan Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta riski har zuwa wannan lokaci. Shi kuma Imam Sha'abi an haife shi wajen hijira tana da shekara 20. Kaga ya riski shekaru mai yawa a cikin abin nan, a cikin rayuwarta. Kawai dai ba guri ɗaya suke ba. Imam Sha'abi mutumin Kufa ne a Iraq. Ita kuma Ummu Salama ta zauna a Madina ne har ta lokacin da ta koma ga Allah. Saboda haka da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana ga kamar tunda ba gari ɗaya suke ba, ko da yayi wannan shekarun ba lalle ya ganta ba. To amma waɗannan malamai da suka riƙa yawo, musamman Imam Sha'abi yana daga cikin wanda suka yawo wajen neman hadisi, zai wahala a ce ya shiga Madina kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan ba tare da ya ji wani abu daga wajensu ba. Don haka wasu suke ganin idan aka yi lura da wannan ƙara'in ɗin, za a iya cewa Imam Sha'abi ya ji daga Ummu Salama. To amma Ali ibn al-Madini malamin Imam al-Bukhari ne, kuma babban malami ne a cikin malaman Bukhari, wanda Imam al-Bukhari yake cewa ba wanda yake rena kansa a gabansa kamar Ali ibn al-Madini. Cikin malamansa ba wanda in ya zauna gabansa yake rena kansa. To shi wannan malami shine mai cewa Sha'abi bai ji komai daga Ummu Salama ba. Kuma Imam Ali ibn al-Madini wasi al-ittila, yana da wato faffaɗan ilimi ba kankani ba. Haka irin su in sun yi magana, kore maganar su ba abu ne mai sauƙi ba. Sai dai abinda wasu malamai suka faɗa, kamar yadda Ijli ya kawo cewa marasilu sha'bi sahiha ko abin nan sahiha, cewa mursalu sha'bi sahih. Sahih wato ana nufin ko da sha'bi ya bar wata wasiɗa tsakaninsa da sahabi bai ambata ba, to wannan ba zai cutar da ruwayarsa ba. To wasu daga cikin malamai da yawa sun inganta, kamar da muka ce Hakim ya inganta gabaninsa, Tirmidhi ya inganta hadisin, Hakim ya inganta, Ibn Hibban ya inganta hadisin, har zuwa su Sheikh Nasiruddin Albani sun inganta hadisin. Za mu ga a farkon hadisin yana cewa wa fi sunan al-arba an Ummi Salama qalat ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min baitihi. A cikin wasu daga cikin waɗannan littafai da ya ambata cewa ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min baitihi qattu, annabi bai taɓa fitowa daga gidansa ba. Kaga akwai kalmar qattu wanda arwayat Abu Dawud babu ita, wannan lafazin ruwayar Abu Dawud ne, shi yasa baka ga qattu din ba, amma a cikin sauran waɗanda suka rawaito hadisin suna kawo kalmar qattu, wato tunda yake. Yace illa rafa'a tarfahu ila sama, sai annabi ya daga kansa sama, wato ganinsa sama. Wannan illa rafa'a tarfahu ila sama babu shi a cikin sauran ruwayoyi, wato sauran littattafan guda uku, sai a cikin sunan Abi Dawud. Abu Dawud shi ya kawo wannan a cikin ruwayar Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi daga Shu'ba, shi ya kawo ƙarin illa rafa'a tarfahu ila sama. Shi yasa wasu suka ce akwai kuskure a nan jingina wa waɗannan malaman duka huɗu wannan ziyadar. Asalin wanda ya jingina musu guda huɗu din ya ƙara ya nuna musu wannan ƙarin illa rafa tarfahu ila sama shine An-Nawawi a cikin Al-Azkar.
Da haka da Ibn Taymiyyah ya zo a cikin Al-Kalimut Tayyib, sai shi ma ya kwashi wannan abin din, shi ma Ibn Qayyim sai ya tafi a bayansa. To amma wannan arwar Abu Dawud ne kawai, mun ce wannan lafazin na Abu Dawud ne, don haka arwayar sani shi ma arwayarsa ruwayar abin Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi an Shu'ba, wanda suka ruwaito hadisin daga Shu'ba babu wannan ƙarin. Sannan baya ga Shu'ba akwai wanda suka ruwaito hadisin irin su Sufyan ath-Thauri, Mis'ar ibn Kidam, irin Fudail ibn Iyad. Malamai da yawa sun ruwaito hadisin, shi wannan hadisin na Sha'abi, amma babu ƙarin illa rafa'a tarfahu ila sama, wanda ya sa Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake ganin cewa wannan ƙarin bai inganta ba. Illa rafa'a tarfahu ila sama, yake cewa wannan ɗan ƙarin bai inganta ba. Abinda yasa shi Albani ya ce bai inganta ba, ganin cewa duk waɗanda suka rawaito hadisin hanya ɗaya ce aka samu wannan ƙarin, hanyar Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi. Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi ɗinnan malami ne amintacce, karɓaɓɓe a gurin malamai. To shi yasa sai yi wa ruwayar hukunci da shuzuz. Akwai ruwayar da ta zo ta mara masa baya, ruwayar wani Yazid ibn Abi Ziyad, wanda ta zo tare da ruwayar Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus. To shi ma Albani ya ce wannan kuskuren da shi wannan Ibn Ziyad din ne. Amma wasu suna ganin cewa hukunta ma wannan ruwaya da cewa shadda ce, shi ma akwai abin dubawa. Shi Albani a nashi abin nan fahimtar ko a nashi ra'ayin, yana ga daga kai lokacin da ake addu'a, a daga kai ana kallon sama. Akwai ruwayoyin da suka zo suka hana mai sallah ya daga kansa sama yana sallah, annabi ya hana daga kai sama. Ya ce to shi a gurinsa yana ganin babu bambanci tsakanin sallah da wajen sallah, daga ido. To saboda haka yake ganin wannan ziyadar bata inganta ba. To sai dai kuma wasu suna ganin ba haka bane, don wasu suna ma hujja da ita wannan illa rafa'a tarfahu ila sama, da cewa wannan yana daga cikin dalilai da suke tabbatar da uluwullahi subhanahu wataala, suke tabbatar da ɗaukakar Ubangiji subhanahu wataala akan bayansa. Shi yasa duk mai addu'a in ya tashi addu'a yake daga kansa sama. Babu wanda zai yi addu'a ko ya ce Allah yana ko ina, ka gan shi ya sunkuyar da kai haka, sai dai ya daga kansa sama. To kaga wannan fitra ce wadda Allah fatara an-nas alaiha, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Halittar da Allah ya yi wa dan adam tun ta farko ita ce take tuka shi, ta motsa shi, sai yana komawa ga asalinsa, shine yadda da uluwullahi subhanahu wataala. Sai kuma an jima a yi ta jayayya da shi, amma da ya tashi addu'a hannunsa sama. To wannan ya ce ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min baitihi, kamar yadda muka ce a wasu ruwayoyin qattu, abinda yake nunawa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin wannan, duk sanda yazo fita daga gidansa sai yayi wannan addu'a. Faqala Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udall. Yace ya Allah, ina neman ka tsare ni da in bata ko a batar da ni. In bata shine mutum ya saki hanyar shari'a, mutum ya shiga abin da yake ba hanya ta bata. In ya saki hanyar shari'a ya shiga hanyar bata. Ba ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. In ba gaskiya ba to sai bata. Babu wani abu shi ba gaskiya ba, shi ba bata ba. Don haka dole ne mutum ya zama ko dai mumini ko kafiri, ko mutumin kirki ko mutumin banza. Amma ya zama shi ba mutumin banza ba mutumin kirki ba. A ce to gashi nan dai mutumin kirki ne ba, gashi nan dai, to dole dai akwai inda zai firin jayi. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Dole akwai abin da zai rinjaye, wannan kuma da zai yi rinjaye shi zai ɗau hukunci. Idan kirkin ne rinjaye shi zai ɗau hukunci, idan rashin kirkin ne ya rinjaye ya fi yawa to shi zai ɗauki hukunci, ko da kuwa akwai wancan. Sauraka yana neman Allah ya tsare shi kada ya ɓace, don abin da zai ja shi zuwa ga ɓata Allah ya tsare shi daga wannan har ya je ya dawo. Au udalla, ko a ɓatar da ni, domin tana yi wa shi bai nemi ɓacen ba, amma kuma wasu su ja shi zuwa ga ɓata. Yana zuwa a ce masa ka zo ga wata harka fa za a samu kuɗi, bai fito da niyyarta ba, amma kuma a ja shi cikinta, sannan kuma harkar nan ta ɓata ce. Kaga shi bai nemar wa kansa ɓata ba, amma kuma an ja shi an jefa cikin ɓata ɗin. Tun farko kafin ya fito ya roƙi Allah subhanahu wataala ya tsare shi kada shi ya jefa kansa cikin ɓata da yana sane da raɗin kansa, kada kuma Wani ya samu dama ya jefa cikin bata. Aw azilla aw uzal, ko in zame ko a zamar da ni, ko in zame kana tafiya daidai daidai daidai, kawai wani abu ya zo kwashe ka, ka saki hanya ka bi wata hanyar daban, ko kuma wato ka zame da kanka ko kuma a zamar da kai. Shi ma yana roƙon Allah subhanahu wataala kada haka ka same shi. Aw azlima aw uzlam, ko in zalunci ko a zalunce ni, wato ko in zalunci wani in hana shi haƙƙinsa ko in ci haƙƙinsa, wato ko in yi abin da zai cutar da shi a jikinsa ko a dukiyarsa, wanda shine zalunci. Zalunci shine ka sanya abu ba mahallinsa ba. To ka tsare ni kada ni in zalunci wani wanda haƙƙi ne na bayan Allah, kada in shiga haƙƙin wani ta hanyar in ci masa nashi haƙƙin ko kuma in hana shi nashi haƙƙin ko in cutar da shi a jikinsa. Aw uzlam, ko ni a zalunce ni, ka tsare ni kada ka ba ma wani damar da ni kuma zai zalunce ni. Aw ajhala aw yujhal alayya, ko in yi wauta ko a min wauta. Aljalu huna diddul ilm ko diddul hilm, wato rashin haƙuri da rashin juriya da rashin kau da kai. Sauraka ka yi wa mutum abin da yake wauta ce, rashin hankali ne, ko kuma kai a yi maka, wanda a ɗabi'a ta jahiliya ta rashin tsoron Allah, mutum yana ganin in bai cuta ba to shi za a cuce shi. Sauraka har ma ka ana ka cuci mai cutar ka kafin ya cuce ka, to kai kafin ya cuce ka kai ka cuce shi. Ba inda aka halatta maka cewa kawai dan kana zaton zai cuce ka kai ka fara cutarsa. Babu wannan doka a musulunci. Sai in yayi maka aka ce fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma atada alaikum, shi ma ba a sakan maka hannunka haka ka bai ba, sai da aka kayyade ka cewa in ya taba naka ka taba nashi gwargwadon da taba naka. Shi ma wannan malamai suna cewa banda hudud, banda abin da ya shafi haddi ko wata uquba. In wata uquba ne to sai an je gaban masu hukunci. A'a, ya ɗau kuɗinka ya cinye, sai kuɗinsa ya biyo hannunka, to shikenan idan daidai da naka ne ka riƙe, in kuma ya ɗara naka kuɗin nashi sai ka ɗauki naka sai ka ba shi canjinsa, in kuma bai kai ma wanda kake bin shi ba sai ka riƙe, ka rage asara. To wannan idan har ya kasance babu wata hanyar da za ka karɓi haƙƙinka sai abin nan. Shine zamiyar ai. To amma ka cutar da mutum dan kana jin zai cuce ka, ko ku a'a dan ya cuce ka bara ka yi masa cutar da ta fita shi, wannan ka zama kai ne azzalimin. Inda shi ne yake mai laifi, to yanzu ka dawo kai ne mai laifi, za kai za a tuhuma. Shi yasa a hadisi yake cewa addil amana ila man tamanaka wala takhun man khanaka, wala takhun man khanaka, wanda ya cuce ka kakkace kai zaka cuce shi. Aw ajhala aw yujhala alayya, ko ay mun wauta. Wani daga cikin yan jahiliya na cewa la yajhalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahli jahilina, kada wani ya mana wauta mun tashi sai mai masa wautar da tafi ta wawayen mu. Wato shi in ya tashi zai masa, in ya masa kan kara ya masa na katako, kamar yadda suka ce kan kamun kara zan maka katako. To babu wannan a musulunci. Ya maka kankara, in ba za ka iya haƙuri ba to kai ma ka yi masa kankara. In za ka yi haƙuri, wala in sabartum la huwa khairul lisabirin, za ku yi haƙuri ya fi muku ma, don kai haƙuri to Allah ne zai biya ka. In ka ɗauka za ka rama to shikenan, Allah ce to shikenan karɓa haƙƙinka da kanka. Amma in ka yi masa haƙuri to ka zo ni zan biya. To ko wani babban mutum ne yanzu a ce kana rigima da wani gwamna ya ce zo kai in biya ka, zo in biya ka, kai ma za ka sa ran cewa in ya tashi biyan ba irin na wancan zai maka ba. To bare Allah subhanahu wataala wanda walahul mathalul a'la, cewa faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ce wanda ya afuwa ya gyara to ya zo Allah ce ladansa biyansa yana kan Allah, Allah ya ɗora wa kansa, ka zo ni in biya ka. Biyan ka zai maka wani jigari-jigarin biya ne kake zato? To kaga ya baka zaɓi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kai gwargwadon yadda aka yi maka, ya baka wannan zaɓin, amma kuma sai ya ce da kai har ila yau, amma kai afuwa to ka zo ni in biya ka. To kaga inda dogon tunani Ka ce a'a Allah riƙe ni dan zan karɓo da kaina. To kaga akwai matsala. To wannan ma kaga yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa yayin da ya zo wato ya zo a fita, yakan ambaci waɗannan addu'o'i waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai tsare shi daga waɗannan abubuwa da ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba shi kariya a ciki. To za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.